Duk dama da ake ba wa mai mulki, kowace irin dama an ba wa Fir'auna. Wadda da wannan mulkin san zai ribaci rahamar Allah duniya da lahira. Duk wata dama da ake ba wa mai dukiya an ba wa Ƙaruna. Da wannan dukiyar tasa zai ribaci duniya da lahira. Duk wata dama da ake samu a wajen masu mulki, Ƙaruna ya samu. Da ya zama waziru sidikin, da ya dace da duniyarsa da lahirarsa. Adawa Allah ya ba su dama na ƙarfi da technology da kowace irin fasaha. Samudawa Allah ya ba su waɗannan damammaki. Har yau idan ka je ka ga irin gidajen da suka yi, idan yau da injuna za a yi waɗannan gidajen, da su baka mamaki. Da su baka mamaki. To amma duka waɗannan damammaki da Allah ya ba su, sai suka yi amfani da su ta inda bai dace. Kamar shekaru 30, 35 da ya wuce, in ana karatu haka, masu ɗaukan karatun ba irin waɗannan ba ne. Kowa da rediyonsa da kaset ɗinsa. Wataƙila waɗancan yanzu ba da su iya ɗauka ba. Waɗannan masu yi yanzu da su wuce su ma ko ba za su wuce? Da su wuce. Duk dama ce. Wallahi duk dama ce. Dama ce. Idan lafiya ce, za ka tashi daga gida ka taho a zo a zauna a yi karatu da kai. Yadda muke maganan nan, akwai wani a kwance a asibiti ya fi wata 3, ko bakin gate bai taka ba. Kai da yau kake zirga-zirga inda kake so, dama ce ko ba dama ba ce? Dama ce. To akwai kuma waɗanda suka yi amfani da daman. Muna buga misali irin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Duk dama da ake bayarwa wa mai mulki an bashi, an ba ma Annabi Suleiman. Shi da ya ga kujerar da ya hau kanta ma, da kansa ya ɗaga hannu ya roki Allah, ya ce Allah karka sake ba mu wani irin wannan damar. Rabbi gafirli waj'al
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Ƙala ya ce rabbi gafirli, Allah ka gafarta mun, wa habli mulkan, Allah ka ban mulki da iko, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wadda wani bayana ba zai sake ɗarewa irin wannan kujerar ba. Mulki ne, an mulki mutane, an mulki aljanu. Aljani inda za a sa shi aiki bai yi ba, duka za a mai, a sa mai hankof a kai shi sal a tsare shi. Ina jin suratu Sad ne ko suratu Zumar ne Allah ya jero irin ni'imomin da ya ba mu Annabi Suleiman.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Allah ya ce fasakarna lahu riha, Annabi Suleiman mun hore mishi iska wacce za ta dinga ɗaukarsa tana kai shi duk inda yake so ta kai shi, ruha'an, slowly, haisu asab, bi ma'ana haisu arat. Jiragen guda biyu ne. Akwai wali Sulaimanar riha asifatan.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Akwai wadda in za a yi rangadi zuwa ƙasashe, zuwa wasu sassan duniya, ita ce wali Sulaimanar riha asifatan. Allah ya ce tana da tsananin gudu. To akwai wannan kuma wadda ake zagayawa a duba ma'aikatu, a yi rangadi, a dubi abubuwa, shine ruha'an, ita kuma tana tafiya a hankali ne. Haisu asab bi ma'ana haisu arat. Yanzu kafin ya hau jirgin sai an yi cike-cike, sai an yi cekin, sai an yi sabis, sai an yi abubuwa kafin ya hau jirgin. Zai iya zuwa zai sauka a ce yanayi hazo ya yi yawa, Dole His Excellency ya haƙuri. Ran da aka rantsar da Annabi Suleiman sai da ya yi wannan jawabin game da dama da Allah ya bashi. Fasakarna lahurriha ta jaribi amrihi ruka'an haisu asab, sai ya ce wa shayatina.
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Wa shayatin, Allah ce ga kuma shaidanu aljanu an ajiye mishi, kulla banna'in wa gawas, duk wani injiniya magini aljani an ajiye ma Annabi Suleiman. In yana bukatan gini kawai shi kenan. Wannan sabuwar fada da aka mishi akan ruwa, lokacin da ya gayyato wannan mata da ake ce mata Bilkis ta zo ta musulunta, akan teku aka yi gidan. Glass aka saka aka rufe kan tekun aka yi gida a kansa. Shi yasa lokacin da ta zo shiga gidan sai da ta ɗan ja zaninta irin za ta tsallake ruwa, sai ya ce mata a'a, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ya ce mata kada a, ya ce mata glass ne, ba komai, ki taka kawai. Kulla banna'in wa gawas, ga masu nutso a ruwa a fito da ma'adinai, duk abin da ake buƙata, lu'ulu'u ne, zinare ne, duk abin da ake buƙata cikin ruwa da su yi nitso a ƙarƙashin teku a je a fito da duk ma'adinan da ake buƙata. Su ba fetur za su sayar tukunna a zo a yi bajet triliyan nawa ko nawa ba, iya abin da suke buƙata shine abin da za a ɗebo a zo a yi aiki. Wa akari na muƙarrani na fil asfad, Allah ya ce ga waɗansu shaiɗanun, waɗansu aljanun an ɗaure su da sarƙa, an saka su a cikin kurkuku saboda sun yi laifi. Yanzu akwai mai mulkin da ya sai sa aljani a cikin sel? Allah sai ya ce haza ata'una. Allah ya ce ma Annabi Suleiman duk wannan baiwar mu ce, kyautar mu ne, famnun au amsik bi gairi hisab. Allah ya ce ka yi aiki wa mutane, a taimaki jama'a, a yi aiki wa al'umma, au amsik. Allah ya ce dukiyar gwamnatin in ka ga dama ka cinye bi gairi hisab. Allah ya ce babu hisabi. Amma shi bai yi amsik din ba sai ya yi famnun din. Yanzu kuma an ce su yi famnun, sun yi amsik. Haka ne ko baka ba? Haka ne, haka ne. Annabi Suleiman ne yana tsaye akan kafansa ya mutu. Ba ya je hutu ba ne ya mutu, ba a ofis ya mutu ba, ba a gidansa ya mutu. Ana aiki wa jama'a. Kaga wadda suka yi aiki da damarsu.